Wallahi Asadus Sunnah baka da kunya, wallahi baka da kunya, kuma kai maƙaryaci ne. Allah maƙaryaci ne kai, fasiki, fasiki maƙaryaci. Eh, fasiki. Kuma wayanda kuke sauraren shi, to ina fatan ku ɗabbaka ayar da take cewa ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Domin wannan mutumin fasiki ne, ta tabbata fasiki ne, wannan yana buƙatar bincike a duk maganganun da yake faɗa. Ba siƙa ba ne, adalarsa ta faɗi gaba ɗaya. So ba abin yarda ba ne, duk abin da zai faɗa to tabbas ku yi bincike a ƙashin kanku da tunanin kanku kuma ku gano mu kanku haka. In ba haka ba wallahi zai sa ku a kwana, zai sa ku a kwana. Yanzu maganar da Asadus Sunnah ka fito kana yi, in ba rashin kunya ba, saboda kai baka kunyan ƙarya, baka kunyan kai amai kalashi. Lokacin da aka samu wancan saɓanin tsakanin Iran da Isra'ila, ibarorin da kai amfani da su, ko ce lafuzza da kalmomin da kai amfani da su, ba suna nufin muqtadal hal ɗinka ba ne, ba suna nufin yanzu da ake wannan husuman Iran ba za ta kai wa Isra'ila hali na gaske ba ne ba, ba haka ba ne ba. Amma bari in kunna maka ku al'umma ku saurara ku ji me yake cewa tsakani da Allah, sai mu zo mu hukunci. Muna da hankali, bari ku ji.
Mugun hadafin da suke da shi akan Ahlus sunna wallahi ya fi hadafin da suke da shi akan Yahudu da Nasara. Wannan kuma zan samu lokaci, na taɓa yin wannan da ya faɗa kuma zan ƙara maimaitawa. Babu ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila yaƙi na gaske.
Dan Allah mu ji wannan nukubar. Babu ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila yaƙi na gaske. Babu ranar fa. Shin babu ranar tana nufin yanzu ne ko tana nufin hatta fil mustaqbal? Dan Allah muna da hankali. Babu ranar tana nufin yanzu ne ba za su yi ba, ko dai babu ranar da za su yi nema kwata-kwata har abada. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Dama idan ana nufin ba za su yi ba yanzu, cewa ake babu ranar? Babu ranar tsakani da Allah. Wato yanzu ne Asadus Sunnah da kake ƙoƙarin kalashe wannan aman da kai shine ka fito kana gaya mutane wai likulli makanin maqal. Maganar banza. Yanzu ka san da wannan ka'idar ko dama tuntuni ka san da ka'idar? Shine abin tambayar. A matsayinka na wanda kake ikirarin da'awa ko malinta, ai na san ƙarya kake ka ce wannan ka'idar yanzu ka santa ko yanzu ka binciko ta. Ƙarya ne, ka santa tun tale-tale. Amma me yasa sai yanzu kai amfani da wannan? Saboda kana so ka lashe wannan aman naka da kai? To ai matsalan shine kuma lafuzan da ka faɗa suna ƙaryata maganar da kake yi yanzu. A ƙarƙashin ƙasa ka ce bakin su ɗaya, yanzu kuma wai a lokaci guda ka zo kana magana akan wato ya za a yi a ɗakin mutum kana da ƙarfin ramawa, amma kuma ka ce wai sai su Malam Asadus Sunnah. Ashe dai kuna sauraron tattaunawan su Bulama Bukarti kenan. Dan wannan maganganun Bulama Bukarti ka ce ya baka dalilai, ya baka hujjoji kenan. Allahu akbar. To yanzu bari ku ji abin da yake faɗi saboda alasha aman da yi.
Bibiyar maganar Magana ina ganin wajen wata 6 da ya wuce ko wani abu makamantan wannan. Yanzu da aka fara wannan rigimar tsakanin Iran da Isra'ila, da sai wasu sai suka ɗauko magana wanda bai san abin da ya faru ba, saboda abin da ake cewa muhallin ne magana ta, saboda akwai surorin da ta dace da shi, sai suka ɗauko magana wanda bai san abin da ya faru ba, saboda abin da ake cewa likulli maqamin maqal, kowane waje akwai maganar da ta dace da shi.
Bari ku ji. Yawa, bari ku ji.
Wannan yasa hatta Qur'ani Allah ya zaɓi bai yadda ya saukar da shi a gari ɗaya ma.
Kun ji wai li kulli maqamin maqal. Wannan maganar ne yasa Allah bai zaɓi ya saukar da Qur'ani a guri guda ba. Da wata magana ɗan renin wawa, ko kunya ba ka ji. Kulli maqamin maqal. Ka zo kayi amanka kuma kana lashewa. Alhali cewa kai babu ranar da balantana ka zo ka ce mana Ai cewa kai ba za su kai harin ba, ba za su kai hari ba, ko ba za su yi yaƙi da Isra'ila ba. To yanzu da sai inda iya wannan irin wannan lafazin kai da sai ka zo kana gaya mana cewa ai kana nufin muqtadal hal ne, yanzu sai mu ce to eh, akwai dama, akwai ihtimal na ya kasance haka din, tunda yanzu kuma ka fito ka faɗa da maka kai maganan nan, to yanzu da manufarka yanzu kuma ka zo ka gaya mutane abin da kake nufi, to a karɓa haka. To amma cewa kai babu ranar da, ina gode wa Allah fa da ya zama shi ita magana zaren bunu ne. Babu ranar da Isra'ila za ta yaƙi, wato babu ranar da Iran za ta yaƙi Isra'ila yaƙi na gaskiya. Duk abin da suke shiryawa wasan kwaikwayo ne. Kai ina naka wasan kwaikwayon da kai domin ki dan ka nuna wa duniya kana kishin musulunci? Sannan uwarku Saudiya ita ina wasan kwaikwayon da ta yi domin ta nuna wa mutane tana kishin musulunci? Ina ce a gaban idanta ita ma ake dukan wa'anda ka ce, wa'anda ka bada misali, wai ana dukan su bata ɗauki ita Iran bata ɗauki makami ba, wato sai da sai an zo kanta sannan ita ce to yanzu bari in gama da kai. To ita Saudiya ba ta ganin abin da ke faruwa ne, ko ita ba musulma bace da za ta taimaki wa'annan musulman da ake duka ba su da mataimaki sai Allah? Amma ita me ta yi? Ka gaya min. So ana nan da yayi, ana nan ai ba ai komai ba, ba ku yi komai ba. Wannan kuma munafunci ne daga gare ka, munafunci ne daga gare ka, Malam Asadus Sunnah. Yalla bai, kana ta wani tada jijiyar wuya akan wasan kwaikwayo ne saboda gayi nan ai an kashe kwamandan Hamas bata yi komai ba, an kashe Hassan Nasrallah na Lebanon bata yi komai ba, an kashe waye bata yi komai ba, an taba waye bata yi komai ba, manyanya da haka. To Gaza, abin da ke faruwa a Gaza, Palestine, ka ce Saudiya ba ta gani, kuma ka ce ita ba ta da ƙarfin da za ta yaƙi Isra'ila mana. Sai ku fito ku gaya mutane ƙarar cewa Saudiya ba za ta iya kai wa mutanen Gaza ɗauki ba, ba za ta iya taimaka musu ba. Ku fito ku faɗi haka mana. Sannan ita challenge ɗin da kuke ɗora wa Iran na cewa ta ƙi ta taimaka, wai ko ba za ta taimaka ba ko kuma wasan kwaikwayo take shiryawa, me yasa ba ku jefa wa Saudiya wannan challenge ɗin ba? Ai ina ce Saudiya take da babban question mark a fuskanta, babban question mark a fuskanta, saboda duk abin da yake faruwa shekara da shekaru tana gani, ai ta sani. Amma me take, mana acting ta ɗauka? Ta yi wa mutanen Gaza mene? Ta taimaki Hamas da mene? Ta taimaki duk waɗanda kake cewa Iran ita ma ba ita bata taimake su ba, ita Saudiya ita taimake su da uwar me? Suka gaya mu. Bal inna ma kowa ya sani duk duniya taimakon da Iran take kai wa Gaza. Mu bar shi ma wasan kwaikwayon ne, a bar shi ma a wasan kwaikwayon ne. A cikin wasan kwaikwayon ta sai take kai ma mutanen Gaza ɗauki, take taimaka musu. Mu bar shi ma wasan kwaikwayon ne take ɗaukan makamai ta ba wa dakarun Hamas. Malam Asadus Sunnah, duka mu bar shi ma haka. A bar shi a wasan kwaikwayon ne take ɗaukan makaminta wanda ta ƙera da dalolin kuɗaɗe masu nauyi ba ɗaya ba ba biyu ba, ta yadda ta yi asaran wannan ta jefa wa Israel a matsayin wasan kwaikwayo, kuma ta kada musu ginainaki har wasu ma su mutu a cikinsu. A bar shi a wasan kwaikwayo ne kuma Israel za ta ɗauko makamai ita ma ta harbo Iran, ta rusa wurare kuma ta kashe wasu. Kuma wannan wasan kwaikwayon ne ana yin shi ne domin me? Domin a tabbatar da Iran tana kishin musulunci. To ina wasan kwaikwayon Saudiya akan hakan? Na koda ma ta rena wa mutane wa yau. Allah Asadus Sunnah. Wallahi ba wallahi wallahi munafiki ne kai. Munafiki ne kai. Yanzu ne ka san ka fito kai kwalo-kwalo. Da kulle makamin makal. Masha Allah, sannufa ka iya karantawa. Allah shi kyauta. Amma dai wallahi tallahi Malam Asadus Sunnah, kai baka ji daɗin rayuwarka ba wallahi. Wallahi baka ji daɗin ta ba. Sumi sumi da kai.